لله رب العالمين. بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تضاعف الحسنات، وبعفوه تمحى السيئات. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. ثم أصلي وأسلم على من لا نبي بعده. ‘Yan uwa masu daraja, zaɓaɓɓen al'umma, yayin al'umma, al'umma albarka, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ta ga dukkan al'ummomin da ya fifita manzanta sallallahu alaihi cikin annabawa, ya fifita littafinta cikin dukkan littattafan da ya sauko. Mu ne na ƙarshe, mu ne na farko, gobe kiyama za a mai hisabi farkon shiga aljanna. Ya Allah, ya Ubangiji, mun gode. Allah ka sa mu cikin bayanka masu yin godiya ga ni'imomin da ga masu na bayyane da na ɓoye, na addini da na duniya. Ya ɗan uwa masu daraja, me yasa Allahu rabbus samawati wal ard ya farlanta mu, ya wajabta mu azumci wanga wata mai daraja? Allah ya gayi cikin Alƙur'ani, ya ba mu ansa da cewa kai masu imani, in ji Allah, na wajabta muku azumtar watan Ramadan a wanda na yi shiga al'ummomin da suka zo gabanin. Sai Allah a ƙarshen aye sai ce dan saboda ku samu takawa, dan ku ji tsorona. Kina abin da yasa Allah ya ce mu yi azumi dan abu guda ne kawai, shine dan mu ƙara imani da tsoron shi da riko da addinin shi. Dan haka me ake ce ma shi kuma takawa? Tsoron Allah. Tsoron Allah a cikin yare na Larabawa shine abin da ake ce ma kariya da kangiya, abin da ake awa a ce garkuwa, madalla garkuwa, abin da in ka aza shi to zai kare ka daga wani abu idinillahi ta'ala. Haka zalika a cikin shari'a ta addinin musulunci, malamai suka ce abin da ake ce ma taqwa shine dan saboda ta'arifat ɗinta awa a ce abin da ake ce mata cikin addini ya zo da dama, sai suka yi mulakhas, shine suka yi resume, suka dunkula magana, suka ce abin da ake ce ma taqwa shine aikata aikin alkhairi da barin abin da bai da kyau, yin ibada, yin da'a da barin saban Allah, shine ake ce ma taqwa. Kenan in mun zo, Allah ya wajabta mu watan Ramadan, ya ce dan mu samu takawa. Kenan in muna so mu ci mu gurin na samun takawa a cikin wannan watan, me ya kamata yi? Mu kula da abu biyu: yawan ta ayyukan alkhairai, yawan ta yin da'a, yawan bautar Allah subhanahu wata'ala dan shi. Kannan ga lokacin da muke haka cikin Ramadan, to a same mu kuma mun bar abin da Allah ba ya so. Da haka huɗu ba mu taiwa kenan, sai mu bayani bi idnillah ta'ala. To kowanne ayyuka ne ya kamata musulmi mai azumi a cikin wannan kwanaki zababbi masu albarka ya kamata yawanta yi don saboda ya ci mu ɓangare na samun takawa din? In Allah nuna mu sati mai zuwa kuma sai mu zo mu yi bayani biskan abubuwan da bai kamata musulmi ya aikata ba, ko ya yi ko ya san gayi a cikin wannan kwanaki masu albarka. Don mi? Don saboda barin suna sa ya ci mu burin shi na ya tashi ya azumin Ramadan kwana 29 ko 30, ya zamanto cikin almuttaqin, masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka ya zo hadisin al-Imam Tirmidhi, wanda hadisi ne ingantacce, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, annabi rahama yake cewa sallallahu alaihi wasallam, yayi asara, ya taɓi mutumin da aka ambace ni, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai mani salati ba. Na biyu sai ce kuma ya taɓe, ya yi asara mutumin da Ramadan ya tarda shi, ai ya shiga Ramadan, har Ramadan ya hita ba a yahe mai ba, kai tir da shi, ya yi asara. Na uku sai ya ce ya yi asara, ya taɓe mutumin da ya riski iyayen shi guda biyu ko ɗaya daga cikinsu, har aka waye gari bai hoɓasa ba suka rabu, ai bai samu shiga aljanna ba, shi ma tir da shi, ya yi asara, ya taɓe. Haka zalika al-Imam at-Tabarani cikin hadisin Jabir dan Samura ya fitar da hadisi wanda shi ma al-Imam Ahmad ya kawo hadisin da cewa wata rana manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shigo masallaci, sai ya nihi mimbarin shi inda yake zama na karantar da sahabbai kuma yana hudubar juma'a. Dama mataka guda uku ne, sai taka na farko sai aka ji ya ce amin. Can biyu kuma suna kallon shi, sai ya taka na biyu, matakara ta biyu sai ce amin. Na uku ma ce amin. Sahabbai su kai mamaki, sai ya zamna. Yana zamna sai suka zo suka ruhe shi, suka ce mun ji kana ce amin. Ya ce kuna da gaskiya, Jibril ne shugaban mala'iku ya zo mani, ya ce zai yi mugunyan addu'a ga mutane guda uku. Abinda nake so gare ka shugaban halitta, kai ne ka ce amin in na masa mugunyan addu'a. Allah ka tsare mu daga su ya Allah. Na farko ya ce ba kashi ba kun ji na ce amin ta farko ba? Suka ce eh. Ya ce Jibril ne ya ce man tir Allah wajen shi, ya taɓe, ya yi asara mutumin da aka ambace ni a wajen shi bai mani salati ba sallallahu alaihi wasallam.
Na biyu, amin ɗita ta biyu shine ya ce in ce ya yi asara, ya taɓe, ya yi asara mutumin da watan Ramadan ya shiga bai hoɓasa ba, bai yi ƙoƙari ya zama jarumi a cikin wajen ibada har Ramadan ya yi taɓa mai gafara, tir Allah wannan shi ya yi asara, ya taɓe. Na uku ya ce, ba kun ji na ce amin ta uku ba? Ya ce i. Suka ce i. Ya ce ce mane in ce amin ga mutumin da ya riski iyayen shi guda biyu ko ɗaya daga cikinsu bai hoɓasa ba na kula da haƙoƙin da Allah ya wajabta kan shi har suka mutu ko shi ya mutu bai samu aljanna ba, tir Allah wannan shi ya taɓe, ya yi asara. ‘Yan wana, mu dibi wannan hadisi ɗin. Wane ne ke addu'a? Shugaban mala'iku. Allahu akbar. Wa ke cewa amin? Shugaban halitta gaba ɗaya. Me kuke tsammani wannan addu'a? Wallahi karɓaɓɓa ce, ‘yan uwana masu daraja. Na haka ashe in Ramadan ya shiga a ce mutum bai damu da shi ba, to alama ce da cewa taɓaɓɓe ne, baya da mi, bai da rabo duniya da lahira. Da haka ya masu daraja, to me ya kamata mu yawanta yi na alkhairai, na da'a ga Ubangijinmu, masoyinmu mai rahama, don mu rabauta da Ramadan? Na farko shine kula da salloli. Kula da salloli, balantana salloli guda biyar da Allah ya kyauta mu. Rashin dubara ne da rashin sanin darajar Ramadan a waye gari mutum a cikin Ramadan yana barin salloli guda biyar, ai bai su a lokaci. Dan bacci kaga mutum ya yi baye har katar mata ya ki kwana, ya kwanta bai tashi sai baya la'asar. Wai dan mi? Dan kai ya ji mi, kai ji wahalar Ramadan, bai yi sallar subahi ba, azhar ba ta samu ba, sai ga la'asar duk za a ga muku wannan. Akwai asarar ta kai wannan? Babu. Hadisin Ahmad da Ibn Hibban, Allah masu rahama, hadisin Abdullahi dan Umar, na'am, annabi rahama yake cewa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kula da salloli guda biyar za su kasance da shi yayin kula da su tun daga tsarki, alulan shayin sai yadda ya kamata, da lokacinsu, da sharuɗansu, da farillolinsu, da rukunoninsu, da mustahabbansu, sanin kabli da ba'adinsu. Ni annabi ya ce sallallahu za su kasance gare shi haske ranar tashin kiyama, haske. Na biyu, za su kasance gare shi burhanun, dalilin imani da tsoron Allah, dalili na shiga aljanna. Na uku, najatan, kuma za su kare shi daga shiga wuta, zai kuɓuta daga shiga wuta. Sai annabi rahama ya ci gaba sai ya ce, amma wa duk wanda bai kula da sallolin nan guda biyar ba, har abada ba za su kasance da shi haske ba, ba za su kasance da shi ba burhan, dalili, haka ba za su kasance ba matsira gare shi gobe kiyama. Kai sai ya ce za a tada shi gobe kiyama tare da Fir'aun da Hamana da Qarun da Ubay bin Khalaf. Uwan ga mutanen guda huɗu su ne gumaguman kafirci wanda suka yi kowa kin Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah. Duk wani wanda za ka kawo sai dai ka sa ƙarƙashin su ba saman su ba. Wa kowa ya san wa ake ce mai Fir'auna wanda ya ce ana rabbukum al'ala ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghair. Shine wanda ya ce in ma akwai Allah shine babba. Kuma za a tada musulmi tare da shi wanda mi akwai gari yake wulakantar da sallah, bai damu da su balantana cikin watan Ramadan. To da haka ya wannan ya'yan uwa, wannan ke nuna mana sallah, azumi wata ne na sallah. Salloli guda biyar a yini da Allah ya wajabta mun mu zanki su tare da ƴan uwanmu a cikin masallatai, mu yi su dan mu rabauta duniya da lahira. Haka zalika wata ne na nafiloli, balantana irin su tarawih. Manzon rahama yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya raya kwanakin Ramadan yana mai imani da Allah da neman lada, yana sallah a cikin su, annabi rahama yake cewa sallallahu za a gafarta mai zunuban shi da suka wuce. Haka haka cikin tarawih annabi ya ce sam, hadithin Tirmidhi wancan muttafaqun alai, ya ce duk mutumin da ya kasance tare da liman ɗin shi a masallacin su ana sallar tarawihi har aka kare, har liman ya kare da shi, tare da shi aka kare komi, bai bar liman ba. Ina masu barin liman yana shafa'i da wutri ba su yi ba, sun rage ladarsu. Annabi ya ce sam sai ka tsaya an kare da kai, shafa'i da wutri komi a kare. In kana so ka yi tai ka yi sallah da dare ba a hana ba, amma rashin dubara ne da rashin sanin lada da mai yawa da mutum ke bari a ce daga inda aka kare tarawih ba a yi shafa'i da wutri in naɗe tafi na in tana ko hawan moto na tai, wallahi na rage lada. Ba a cewa baka samu lada ba, amma baka samu cikakka ba. Dan annabi ya ce sam duk wanda ya tsaya har liman ya kare tare da shi, kutiba lahu qiyamul laila, za a rubuta mai awaya raya daren gaba ɗaya yana ibada. In so kake kai qiyamul layl, to gashi in ka tsaya ma kai wannan tarawih har ƙarshe an baka lada ta bi ta qiyamul layl, shikenan. In ka je ka ƙara kuma nurun ala nurun, wani haske ne za ka jawo ma kanka.
Ashe da zan tsaya a yi tarawih da ni har a yi shafa'i da wutri, sai na te gida na yi bacci na har subahi ban yi kowace nafila ba, an rubuta min lada wannan daren da ake kiyamun laili shi. To da haka ya uwa mu barbari wannan alkhairi na wuce. Sau dama kana sallah ba ƙara kasa ga mutum ya buga moto ya tai ko ya ɗau ya tai, ba a yin haka nan, bari ake a ƙare. Annabin rahama ya ga haka sallallahu alaihi wasallam. Kan nan daga cikin nafiloli irin su sallar wallaha, annabi sai yake cewa in sahiya ta yi dukkan gaban mu 360 suna buƙata musu sadaka. Yana ta gai kace subhanallah alhamdulillah wala, yana ta gayin hanyar sadaka. Kai sai ce kai ɗayan ku ya raka'a biyu na sallar wallaha za a bashi awami yayi sadaka ga 360 da gaba shi gaba ɗaya. Balantana in kai huɗu. Annabi rahama yake cewa sam cikin hadisi kudusi, ya ibn adam irka alai arba raka'atin awwal nahar akfika akhira. Allah ke cewa kai dan adam musulmi imani raka'a huɗu na sallar walaha, sauran al'amari ba naka ba ne, ni zan kula maka da yi. Kuma ya zo hadisi duk wanda ya raka'a huɗu za a mashi gida a cikin aljanna. Balantana cikin Ramadan, kan mu manta da cewa shi Ramadan ba ɗaya ba ne da watanni, rubanya lada ake yi, rubanya lada ake. Da haka sallar walaha.